Sashen Shari'a na Amurka ya sanar da wata sabuwar dokar da ta buƙaci dukkan masu sayar da bindiga da su mallaki lasisi. Sashen ya ƙara da umartar masu son mallakar bindigar da su rinƙa gudanar da bincike akan wani irin mutum ne zai saya kafin sayar masa da bindiga. Kafin ɗaukar wannan mataki, shaguna ne kawai suke da lasisi, sannan kuma suke yin bincike mai saye. Dokar za ta fara aiki nan da kwana 30, kuma tana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Biden na taƙaitar mallakar bindiga a ƙasar. Wannan dai ya biyo bayan kiraye-kiraye da zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar suka yi ta yi na kawo ƙarshen mallakar bindiga kai da ke haddasa rashe-rashen rayuka a ƙasar. Firaministan Japan Fumio Kishida ya buƙaci Amurka da ta ci gaba da kasancewa jagora a duniya. Mr. Kishida, wanda ya yi wannan jawabi a wajen wani taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Amurka da aka yi a Washington, irinsa na farko da wani jagora a Japan ya yi a cikin shekaru 9. Ya kuma yi kira ga Amurka akan shawo kan abin da ya kira shakkun da take da shi a kanta. Sai kuma ya yi gargaɗin cewa ba don jagorancin Amurka ba, da tuni Ukraine ta durƙushe a ƙarƙashin mamayar Rasha. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa a nan birnin Kano da kewaye, har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoto.